الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara Allah madaukakin sarki godiya, malicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Laraba da muke karanta littafin Al-Muwatta, littafin da Imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa, kuma littafi irinsa na farko a duniya. Muna addu'a Allah ya gafarta wa wannan malami, ya kai rahama kabarinsa, ya yafe masa kurakuransa. To ga mu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a jihar Gombe a ƙasarmu Najeriya, kuma ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa, ya kafa ta don karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma manufa ta nisantar bid'o'i da dukkan ayyuka munana. Allah ya ji kan malam, ya sanya masa wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Sauran waɗanda suka yi aiki na ci gaban musulunci da raya sunna, Allah kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, muna addu'a Allah ya masa taimako, ya masa kariya. Dukkan masu taimakonsa a wannan aiki na ci gaban musulunci nesa da kusa, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari, muna addu'a gaba ɗaya Allah ya sanya mu a aljanna, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Yau 24 ga watan Zulqa'ada 1441, daidai da 16, 15 ga watan 7, 2020, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. To kamar yadda muka yi shimfiɗa a makon da ya gabata na karanta babin jihadi da ma'anar jihadi da yadda jihadi yake wajaba da kuma inda jihadi yake zama fardu ain ko fardu kifaya. Mun ce idan jihadi kafirai suka auka wa musulmi, to jihadi ya zama tilas akan kowa. An ce hadda mata, mai muciya ta ɗauka, mai bulugari ta ɗauka, mai taɓarya ta ɗauka, idan aka auka wa musulmi kenan. Amma in ba haka ba, jihadi fardu kifaya ne, wasu na iya ɗaukewa wasu. Dole ne a kare musulunci, a kare al'ummar musulmi. Suwaye masu wannan aikin? Sojojin musulunci. Shi yasa musulunci ya kasa aiki, ya baiwa kowa nasa. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Wasu suna ayyuka na fatauci akan ƙasa, su kawo abin da babu a garinku a saya, su ɗauki abin da babu a can su kai. Wasu suna aiki, wasu na noma, wasu na kiwo. Wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, wasu kuma suna yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. Saboda haka dole ne al'umma Ta kasu kashi-kashi. Ba wani abin da za a bar wasu wane sai su. Allah jikan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah jikan Sheikh Ismail Idris. Waɗannan bayin Allah, tun ana zagin shiga aikin soja, ana ce soja ɗan wuta ne can a bakinsu a da can. Waɗannan bayin Allah suka yi ta ƙoƙarin wayar da kan mutane a shiga aikin soja, a shiga ayyuka daban-daban. Hasali ma shi a Sheikh Ismail Idris sai ya shiga da kansa ma ɗungurungun, don ya ga wa'azin da yake da baki kamar jama'a ba su gamsu sosai ba, ya shiga sojan. A Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi ya san sanya 'ya'yansa ayyukan tsaro ɗin saboda jama'a su yadda. An yi wannan ko ba a yi ba? Amma malamai can da suka gabata, Allah ya yafe musu, sun hana shiga soja, sun hana shiga ɗan sanda, sun hana shiga alkali, duk wani aiki da ya shafi ɗamara sun hana, sun hana boko. Sai ga ƙannansu yanzu sun zo sun fito ƙarar sun ce Boko Haram. Amma waɗancan ɗin la'alla jahilci ne, amma na yanzu da jahilci da ganganci da kuma biyawa wasu buƙata duk yana ciki. Allah kiyaye. Saboda haka matasa su shiga aikin tsaro ta ko'ina. Ina matasa? Ina suke? Allah yana so faɗi wannan magana ta yi dariya kawai faɗa muka. Wani jikokinsa sun haura 70, yana ce ga matasa, ya ce ga matasa sai ɗaga hannu. Ah, matasa da daɗi ake. Allah ya saka da alkhairi. To a shiga aikin soja, a shiga ɗan sanda, a shiga dukkan harka ta ɗamara da tsaro. Don me? Don Allah. Shikenan. Don me za a shiga? Don Allah. In ya saba haka, to niyya ta ɓaci. Innamal a'malu binniyat. Duk wani da zai shiga harka ta wani aiki ya shiga don Allah. Allah taimake mu. قال الإمام مالك رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الجهاد، littafin jihadi. الترغيب في الجهاد, kwadaitarwa don shiga aikin jihadi, sojan musulunci. Ga wani sharhi a nan kaɗan ga wanda suke da shi, wanda ba su da shi su ji. Aljihad bi kasr jimi asluhu almashaqqa, yuqalu jahadtu jihadan ay balagtu almashaqqa. In aka ce jahadtu jihadan ay balagtu almashaqqa, domin aikin tsaro akwai wahala. Yanzu ko 'yan agajin nan bayin Allah, Allah ya muku albarka, da ake cewa ana wa'azi a ce ɗan agaji kai kar ka ji wa'azin, ka je daji inda kwana take da kwari, inda hanya ta lalace, ka tsaya ka riƙa baiwa motoci hannu, ka kari ganye, ka riƙa ɗagawa, jama'a kasu faɗa. Ce kai ba za ka ji wa'azin ba. Wannan na farko a duhu, na biyu a daji, na uku ga yunwa. Na san ana kai musu abinci, amma ba kamar wanda yake gari ba. In ba imani ba, wannan ba wahala ba ce?
A wa'azin wancan gari mai tudu, Mambila, a wa'azin Mambila, yadda kwane-kwanen nan suke da hawa, mota kamar ba tafiya take ba. Allah in kai kwana wani katon rami, in dai mota ta fada, to sai ta Allah. Allah sai ka sami yan agaji. Ana daga hannu, ana daga ganye, ku yi a hankali, hanya ba kyau, ku yi a hankali. Ana can ana wa'azin fa, ba sa ji. To wannan akwai wahala. Allah ya muku albarka. Wa shar'an bazlul juhdi, ba da ƙoƙari fi qitalil kuffari, wurin yaƙar kafirai. Wa yutlaqu ala mujahadatin nafs, ana cewa jihadi a sanya ma'anar akan yaƙar zuciya. Yawan mutum bai yaƙi zuciyarsa ba, zai iya yaƙar wani ne? Shine maganar ayi don Allah ɗin. Mutum ya yaƙi zuciyarsa, ya hana ta mugun aiki, ya yaƙi zuciyarsa, ya sa ta kyakkyawan aiki. In ba a yi wannan ba, to wancan ɗin ma ba zai yi ba. Domin ba makami ne kawai yake yaƙi ba. Sau da yawa masu makami in ba zuciya suna zubar da makaman su gudu, masu zuciya su ɗiba su yaƙe su. Saboda haka sai an tattali zuciya mai kyau za a iya yaƙi. Bi ta'allim umuri din, ashe zuwa koyan addini, zuwa koyan ilimi jihadi ne. Yanzu nan jihadi muke ciki. Mujahadatun nafsi bi ta'allimi umuri dini, ka yaƙi zuciyarka don ta koyi addini. Wanda zai ce kai wanda wannan ma jihadi ne, to in faɗa maka yanzu haka wani yana can ba abin da yake yi, watakila ma wani sabo yake yi. Tsakanin maghrib da isha'i ɗin nan ba zai taɓa zuwa inda zai ji wata kalma da za ta ƙare shi addininsa ba. Ashe ka yi ƙoƙari da ka taho daga Tumbure, da ka taho daga Kwadan, da ka taho daga ina, daga Bojuɗe, ina Malam Hassan da jama'ar ka, Allah ya muku albarka, da sauransu. Ba ƙaramin ƙoƙari ba, daga Bojuɗe yake zuwa kullum. To wallahi in karkai musu, akwai ɗan Herwa Gana. A'a, wanda bai zo ba nake nufi Alhaji. Ɗan Herwa Gana wanda bai zo ba, ga wani daga Bojuɗe. Ashe ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Thumma al'amalu biha, idan ya koyi ilimin addinin ya yi jihadi na farko, sannan ya yi aiki da ilimin, jihadi na biyu. Mutum nawa suka san ilimi amma ba sa aiki da shi? Mutum nawa ne ga ilimi a tare amma sun ƙi yin wa'azi, sun ƙi faɗa wa kowa, wato kowa shiga wuta. Ma'anarsa kenan, wanda duk yake faɗa kamar ya ce kowa shiga wuta. Ai in mutum yana ƙinka, to babban ƙiyayya ita ce a yi maka sanadin shiga wuta. Kuma ba yadda za a shiga aljanna da jahilci, don ba za a aikin da Allah zai karɓa ba da jahilci. Thumma ala ta'alimiha, sannan ka yi jihadi wurin koyarwan. Mai koyarwa yana jihadi, mai koya yana jihadi, aiki da ilimin jihadi. Wa ala mujahadati shaitan, kuma Ana yin jihadi da shaidan, tsakaninka da shaidan, bi dafa'i ma ya'ti bihi min ash-shubuhati wa ma yuzayyinuhu min ash-shahawat. Ka yaƙi abin da shaidan yake ƙawata maka mummuna, da abin da duk ya zo maka da shi na rudewa, na rikici. Shaidan, wani ya ce to shi bai taɓa ganinsa ba. Ai in ka ga mutum, mutum ne. In ka ga wanda yake hana ka aikin alkhairi, sunansa shaidan. Dama ba wani abu ne za ka gani da ƙaho ka ce ga shaidan can ba. Mutum ne, minal jinnati wan nas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, mai sanya waswasi a zukatan mutane. Akwai minal jinnati, akwai minan nasi. Akwai shaidanin aljani wanda baka gani, akwai shaidanin mutum, la'alla ma abokinka ne, mutum ne amma shaidan ne. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khadhula. Ashe shaidan ne wannan mutum, wannan abokin naka da yake ɓadda kai a duniya, sai an je lahira zaka tabbatar da shi shaidan ne. Amma mutum ne gashi nan. Duk wanda zai saka ka aikata mummunan aiki, ya hana ka aikin umarnin Allah, shaidan ne, ko ka sani ko baka sani ba. Allah kiyaye mu. Wa ala mujahadatil fusaqi bil yadi, sannan kayi mujahada, ka yaƙi fasikai bil yadi, da hannu. Wa zai iya yaƙar fasikai ya rufe gidan giya, ya rufe gidan karuwai, ya rufe gidan wai waye ne? Nejavet. Wa zai hana wannan gidan caca ɗin nan da sauran muyagun ayyuka? Wa zai rufe biliyadi ya yi aiki da hannu? Sai hukuma ko? Ko mai wazi? Hukuma. Biliyadi. Thumma lisan, sannan ya yi jihadi da harshe. Jama'a, waye mai jihadi da harshe? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi, fa in lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Kaga an raba aikin ko ba a raba ba? To malaman izala dai suna yin nasu, Allah sa kowa yayi nasa. Thumma alqalb, sannan ka yaki abu a zuci in abu yaki. Wa amma mujahadatul kuffari bil yadi, amma yaƙar kafirai da hannu, wal mali, wal mali da dukiya, wal lisani da harshe, wal qalbi da zuciya, to shi ma jihadi. Wa shuri'a ba'da al-hijrati ittifaqan, ittifaqin malamai an shar'anta wannan bayan hijira daga Makka zuwa Madina. Kafirai sun tsokani musulunci, suka kori manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka, garin haihuwa, garin dangi, garin kowa nasa da sabansa, suka kore su. Jama'a, wa ya fara tsokana? Wa ya fara tsokana? Amma da ya koma Madina ya samu Yahudawa ƙabila uku, Banu Ƙuraiza, Banu Nadir, Banu Ƙainuka, dukansu Yahudawa ne, amma ya zauna da su lafiya saboda ba su ce ya bar garin ba. Shi musulunci baya tsokana. Har ma yarjejeniya aka yi da Yahudawan ta zaman lafiya. Daga baya wasu suka karya alkawari. To an yi alkawari, wanda ya karya alkawari shine mai laifi ko wanda aka karyawa?
Shikenan. Alhamdulillah, Allah taimake mu. To wannan shine ƙarin bayani littafi. حدثني يحيى عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم الدائم الذي لا يفتر من صلاة ولا صيام حتى يرجع. Dama an ce kwaɗaitarwa muhimmancin jihadi. Allah ya ce, sorry, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kwatankwacin mai jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Muna ji ko? Wanda ya shiga soja da kyakkyawan niyya da yardar Allah zai shiga cikin wannan layi. Kamathali sa'imi, kaman kwatankwacin mai azumi ne, alqa'im, ga azumi ga tsayuwar dare, adda'im, kullum azumi yake, kullum tsayuwar dare yake yi, alladhi la yafturu min salatin, wanda kuma baya yanke azumi sallar, wala siyamin, baya yanke azumin, sallah kullum, azumi kullum. In ka ce ga mai azumi kullum, ga mai sallah kullum, ba farilla kawai ba, nafilar dare, sannan ga mai tafiya jihadi, to ladansu iri ɗaya, ana ta rubuta musu hatta yarji'a, sai mai wannan jihadin ya dawo za a daina rubuta masa lada irin na wannan mai azumi mai sallah. Ya kaga lada mai tarin yawa ga mai jihadi. Mun gane? وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم يتي: تكفل الله لمن جاهد في سبيله. Allah ya lamun cewa wanda ya yi jihadi don ɗaukaka kalmarsa, la yukhrijuhu min baitihi illa al-jihadu, wanda ba abin da ya fidda shi daga gida sai jihadi fi sabilillahi don ɗaukaka kalmar Allah, ba don ya samu kuɗi ba, ba don ya samu girma ba, ba don ya samu wata ɗaukaka ba, fi sabilillahi. Wa tasdiqu kalimatihi, da kuma ya fito ne don gaskata kalmar Allah. Allah ya lamunce masa an yudkhilahu aljanna, ya shigar da shi aljanna, aw yaruddahu ila maskanihi, ko kuma Allah ya lamunce masa zai dawo da shi mazauninsa, alladhi kharaja minhu, wanda ya fita daga gare shi, ma'a ma nala min ajrin aw ghanima, tare da abin da ya samu na lada ko ganima, ko kuma ka ce na lada tare da ganima. Domin wanda aka yi sa'a aka yi nasara akan kafirai, ga ladan jihadi na bin umarnin Allah, ga ganima da za a samu. An gane ko? Mun sani akwai wasu bayin Allah su uku waɗanda ba su je yaƙin Tabuka ba, ko? Sauran suka faɗi uzuri aka yafe musu, sauran suka faɗi gaskiya ba komai, haka kawai dai Mu dai ba mu je ba. Iya gaskiyar su kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama aka za ka faɗa mace ku jira Allah zai hukunci. Allah shi ya san yadda zai da su. Sahabbai manyan mutane ma. Allah ya umarni cewa kar kowa ya musu magana kwana 50, har matansu suka rasa inda za su sa kansu. Shi ne Allah ya ce hatta daqat alaihim al-ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum. Ƙasa ta yi musu kunci duk da faɗinta, suka ko ina suka yi sallama sai a kau da kai. Su kansu kawunansu suka yi musu kunci, suna ta zargin kawunansu. Sannan Allah ya karɓi tubansu. Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu Allah ya karɓi tubansu. A ina aka yi wannan? A yaƙin Tabuka. An gane ko? Wa hadda to kuma wannan yana nuna mana me? Yana nuna mana munin ƙin zuwa jihadi da gangan. To, mu fa yanzu jihadin da muke ɗin fa wannan da muka karanta a sharhin nan ne, at-ta'alimu wat-ta'allum ko at-ta'allumu wat-ta'lim wal amal wa mujahadatu shaytan, ba shi muke yi ba. Jihadin da ba wuka, ba kibiya, ba takwabi, ba bindiga, ko allura babu. To amma kowa ne yake zuwa. Da za a ce wanda duk bai je irin wannan jihadi ba, ba larura karɓaɓɓiya, kar a yi masa magana mako guda sai ya gane kuransa. To ku duba mu kwatanta wancan da wannan kwana 50 sahabbai. To idan an ce jihadin da muke yi yanzu na koya da koyarwa da ƙoƙarin aiki da yaƙi da zuciya da yaƙi da shaiɗan, akwai wanda zai kasa ne? Kowa an ce yayi kuma za ka iya. Allah ba zai ɗora maka abin da ba za ka iya ba, duk za ka iya. To muna yi duka. To mu gyaggyara, mu gyaggyara, mu gyaggyara, mu gyaggyara wallahi. Yanzu haka wani yana zaune yana ta zuba taɗi, a cikin taɗin kuma in ba sa'a ba akwai zunubi. Allah kiyaye mu. وحدثني عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله حدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم يتي: الخيل لرجل أجر ولرجل ستر وعلى رجل وزر. Doki kashi uku ne. In aka kawo maganan jihadi sai kaji doki ya shigo. A wancan lokaci babban abin yaƙi, abin hawa don yaƙi, doki na kan gaba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Kuma su tattali gwargwadon ikonku na ƙarfi Min quwwatin, ƙarfi. Allah subhanahu wata'ala alimul ghaibi wash shahada. Min quwwatin, wani irin ƙarfi, sai yanzu ake ganin irin ƙarfin. Jirgin sama mai marar matuki na yaƙi ba shi ne ƙololuwa ba yanzu? To ba a san abin da za a yi ba nan gaba. Amma ƙur'ani ya yi ishara min ƙuwwatin, wani irin ƙarfi. Ashe sai dai kawai mai ta ganin abubuwa suna faruwa, amma ƙur'ani ya yi nuni kowane zamani da irin ƙarfinsa. A wancan zamani doki da kibiya da mashi da barandami da gariyo su ne kayan yaƙi, ko ba haka ba? Yanzu kuma jirgi marar matuƙi za a tura shi a je ya yi yaƙi ya dawo. Kowane lokaci da irin ƙarfinsa. Yanzu in kawo doki za ka yi yaƙi, mutum nawa zai ɗauka tukunna? To ka gani. To ya ce wal'adiyati dabha. Allah yana rantsuwa da dawaki adiyat, al'adu gudu, sukuwa. Allah yana rantsuwa da dawaki masu sukuwa, dabhan masu fidda ƙara a cikin ɗin nan, dabhan. Malam Allah ji kansa a cikin Raddul Azhan ya ce ba a san dabba mai yin wannan abin ba in ban da doki da dila da kare in suna gudu. Falmughirati subha. Allah yana rantsuwa da dawaki masu kaiwa hari da asuba. Wal adiyati dhabha falmuriyati qadha, masu kyasta wuta da kofato in sun yi tafiya a inda duwatsu suke, sai kofatan suna fidda wuta. Falmughirati subha, masu kaiwa hari da asuba. Allah ya rantse, ya rantse, ya rantse, ya rantse, ya ce me? Innal insana li rabbihi lakanud. Wallahi ɗan adam mai butulci ne ga ubangijinsa. Butulci. Allah ne ya baka komai, amma in ba sa'a aka yi ba, in ka ga abokinka ya wuce ka a rayuwar duniya, ce to muka dai duniyan nan ma ba mu san mun yi rakiya ne. Da za a riƙe maka yawu kawai, yawun bakinka ya kafe, ko hawayen idonka ya kafe na kwana biyu, duk likitan duniya na bawon da ya isa ya dawo da wannan hawayen. Baiwa ce. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Allah ya ba ku daga cikin abin da kuka roƙa, Allah ya ba ku komai. Ba duka zai ba ku ba, amma min kulli ma sa'altumuhu. Allah ya karɓi ayyukanmu. So ya ce amin. Doki guda uku ne, biyu waɗanda ake so, doki na ƙarshe ba a son su. Fa'amman ladhi lahu hiya lahu ajrun, amma doki wanda yake lada ne shi yake samu, farajulun rabataha fi sabilillah, wanda ya ɗaura doki don dako, wa min ribatil khayli, wa min ribatil khayli, Turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Fa atala laha fi marjin, ya tsawaita wa dokin zarara a saura, ya tsawaita wa dokin zarara a saura, aw rawdatin, ko ya tsawaita wa dokin zarara a dausayi. Fama asabat fi diyaliha, duk abin da dokin ya samu a wannan zarara mai tsawo, minal marji, na wannan saura, aw rawdati, ko dausayi, kana lahu hasanatun, to mai dokin nan yana da lada da Allah zai bashi. Me yasa Allah zai bashi? Rabataha fi sabilillah, ya daura dokin ne yana jiran ko ta kwana. Walau annaha qata'at diyalaha zalika, da dokin zai yanke wannan zararar, fastannat sharafan aw sharafaini, dokin yayi gudu fage guda ko fage biyu na gudu, kanat atharuha, gurbin da dokin ya tafi gun takunsa a kafa, wa aurathuha, da kashin dokin, hasanatin, kyawawan aiki ne lahu, ga mai ɗaure doki. Walau annaha marrat bi nahrin, wato duk ya kawo su dawaki ne, jam'i ne, alkhailu dawaki. Walau annaha marrat bi nahrin, da dawaki nasu wuce wata korama, fasharibat minhu, su sha ruwan koramar, walam yurid an yusqiya bihi, mai dawakin bai yi nufin su je su sha ruwa a wannan ƙoramar ba, ransa ya ɓaci, sun je sun yi wannan, bai sa su ba, ba da ganin damarsa ba, kana zalika lahu hasanatin, wannan ma Allah zai rubuta masa kyawawan ayyuka. Fahiya lahu ajrun, to wannan shine dawaki suka zama lada a wurinsa. Ɗaya. Mun gane wannan jama'a? Saboda rabataha fi sabilillah. Wa rajulun, da kuma mutumin da rabataha taghanniyan, ya ɗaura dawakin ne don neman wadatuwa, don ya riƙa hawa yana biyan bukatarsa, ya riƙa hawa yana zuwa harkar kasuwancinsa, idan ya samu mai rauni akan hanya ya ɗauke shi, taghanniyan, don neman wadatuwa. La'alla in doki in godiya ta haihu ya sayar ya samu kuɗi ya wadatu, ya bar roƙon mutane, ya samu abin da zai wadatu da shi. Wata afufan, da kuma kamewa, ba zai yi roƙo ba, don Allah rage min hanya, ba zai yi ba, don Allah ba ni kaza, a zai hau dokinsa ya je ya nemo harkar rayuwarsa. Wannan doki ya zama masa hanyar samu. Kuna ji jama'a? Walam yansa haqqan lahi fi riqabiha, kuma bai manta haƙƙin Allah ba a wuyoyin wannan dawaki. Anan malamai suka tattauna Haƙƙin Allah, jumhurin malamai suka tafi akan cewa haƙƙin Allah a nan yana jin tausayin dawakin, a shafaƙa alaiha. Allah ya ce a kiyaye haƙƙin dabba, ya kiyaye, ba zai cuce ta ba, zai kawo mata abinci a lokacin buƙata, abin sha lokacin buƙata, ba zai yi mata abin da ba za ta iya ba. Ya ce sai ta kai mil kaza, ashe dokin ba zai iya ba, ba zai yi haka ba. Jumhurin malamai sun tafi akan ma'anar haƙƙin Allah fi riqabiha shine wannan. Abu Hanifa ya ce a'a, ai haƙƙin Allah da za a kiyaye akan doki shine a ba da zakka. Zakkar doki, Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ya ambaci raƙuma in sun kai 5 a fara ba da zakka, shanu in sun kai 30 a fara ba da zakka, awaki da tumaki in sun kai 40 a fara ba da zakka. Amma fa bai faɗi na doki ba fa. Suka ce ai ya ce haƙƙun lahi fi riqabiha. Kuna ji jama'a? Zaka ce to in haka ne faɗa mana nisabin doki ɗin nawa ne? Ya ce a'a, dokin ma iri-iri ne, dokin da za a ba da zakarsa sai dokin da aka dawakin da aka kawo su suna yin 'ya'ya linnasli, suna kawo zuriya, suna yin 'ya'ya ana sayarwa. Amma dawakin da ba sa haihuwa babu zakka. To mun yadda, to waɗannan ɗin ma da ka faɗa masu yin zuriya ɗin me nisabinsu? Ya ce a ai ba doki za a bayar ba. Me za a bayar? Ya ce kuɗi. Ya ai ya wahala da mu ma gashi na muna ta yi ai. To jama'a, haka aka tafi, jumhuru su faɗi kaza ya faɗi kaza, har a ƙarshe mu a nan ƙananan almajirai muka dawo daga rakiyar wannan fahimta, muka ce mun ɗauta jumhur, doki ba yi da zakka. Muna ji jama'a, ba ya fi mana ba, tunda an yi tabinsa an yi tabinsa ya ƙi ya faɗa. Allah ya saka da alkhairi. To wannan ma shi ma doki a wurinsa ajirun ne. Ya ce wala fi zuhuriha, bai manta haƙƙin Allah a kan wuyayenta ba ko bayanta, yana hawa ba zai ɗora mata kayan da ya fi ƙarfinta ba, ba za a loda mutane da yawa ba, shine ƙarshen wancan. Fahiyya lidhalika sitrun, wannan sutura ne a gare shi, ba za ka ga wallansa ba idan yana roƙonka a rage man hanya, ko ba ka ba ne? Wa rajulun rabataha fakhran, wanda ya ɗaura dawaki don alfahari, wa riya'an dan riya, wa niwa'an li ahli Islami, da kuma don hamayya ga musulmai. Fahiya ala zalika wizrun, wannan zunubi yake ɗauka, ya ɗaura dawaki amma zunubi. Alfahari da riya, hamayya da musulmai shine manufar tara dawakin. Wannan alaihi wizrun, akwai zunubi a kansa. Jama'a mun gane wannan ko mu gane ba? Wasu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil humur, ba mun yi maganan doki ba, sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan jakai.
Faqala lam yanzil alayya fiha shay'un illa hadhihi al-aya al-jami'atu al-fadha. Ya maganan jaki kuma? Doki dai mun ji kashi uku ne, biyu ɗaya da lada, na biyu akwai rufin asiri, na uku akwai zunubi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ba abin da ya sauka daga Allah a kaina akan jakuna sai dai wata aya gama gari kuma ita makaɗaiciya. Ita ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. To me alaƙar wannan aya da maganan jakai? Ma'anansa wanda ya ɗaure jakai a gida yana aiki da su, yana biyan bukatunsa da su, ɗaukar kaya, ɗaukar mutum da sauransu, zai ga na'am, to na ce kaya, Allah ya saka da alheri, zai ga wannan lada a gun Allah, Allah zai bashi lada, ra'a thawabahu, zai ga ladansa. Wanda kuma ya ɗaura jakuna ma'asiyatan don sabo, la'alla ya tara jakuna ya ki basu abincin da ya kamata a basu, la'alla ya riƙa ɗora musu kayan da ya fi ƙarfinsu, la'alla ya riƙa dukansu ba dalili, ra'a iqabaha, zai ga azabarsa da za a yi masa dan wannan dawaki. Qala ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr ya ce fihi anna ma qalahu fil khayl, wannan yana nuna abin da ya faɗa a dawaki kana bi wahayin, ya kasance da wahayi ne daga Allah, domin liqaulihi fil humur lam yanzil alayya fiha shay'un. Da aka tambaye shi maganan jaki ya ce ba abin da ya sauka, ashe wancan na doki ma sauka yayi daga Allah, shi yasa na faɗa. Ibn Abdul Barr ya ce haka. To ma'anar wannan shine wannan aya ta shiga ko'ina, ta shiga jaki, ka riƙe shi da kyau za ka ga alheri, ka riƙe shi da mugunta da walakanci za ka ga azaba. Kuma ko menene ma haka ne, da raƙuma da dawaki da shanu da komai. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Saboda haka ba a ce komai ba akan jakuna su kadai, aya ce da ta shafi komai, sai aka sa jakuna a ciki. Jama'a mun gane ko mu gane ba? Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.